Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum, kashi na 24, na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Sai da na idar da sallar isha'i sannan na je na jera kwanukan abinci a dining. Sannan na wuce na yi wanka, abaya baƙa na saka domin na gane duk wasu kaya masu jan hankali da zan saka aikin banza ne, ba shi da wani amfani. Shi yasa na raba kaina. Duk wasu kaya ma Khadija ta kwashe su. Ina nan zaune har kusan ƙarfe 10 bai dawo ba. Ni kan zuwa ne na ci kuskus ɗina, na kwashe kayan na kai kicin, na dawo na ci gaba da kallo. Ganin har na fara gyangyaɗi don har 11 ta gota da 'yan mintuna, ya sa na tashi da nufin zuwa in kwanta. Amma a raina na damu sosai domin tunda na san lokacin dawowarsa bai taɓa wuce 9 na dare ba. Har na miƙe tsaye da nufin tafiya sai gashi ya sallama. Sannu da zuwa yayanmu. Duk na damu ba taɓa kaiwa haka ba. Wucewa ya zauna yana faɗin uzuri ne ya ɗan riƙe, na gode. Kallonsa ne ta gefen ido domin na ji yanayin maganarsa tamkar wani mara lafiya. Na ce abinci ga abincinka can akan dining. Ko zan kai maka ne ɗaki? A'a, ki zuba mun a plate sai ki kawo min nan. Zuba mishin na yi kamar yadda ya umarce na kawo masa tare da sanya mishi spoon. Ɗaya kujerar na samu na zauna na mayar da hankali na kan TV ina kallo. Bai ci abincin da yawa ba ya umarce ni da na kwashe kayan. Kasa daurewa ne cikin nuna damuwa na kalle shi na ce yayan mu baka da lafiya ne? Kai tsaye ya ce lafiya ta ƙalau. Shikenan, Allah ya ba mu alkhairi, zan je na kwanta. Har na kai ƙofar bakin ɗaki na na ji amon muryarsa yana ambaton Ummu Kulsum. Kusan daskarewa ne a inda nake tsaye domin a bazata kalmomin sunan suka ziyarci masarrafar sauraro na. Sake maimaita sunan yayi, maybe a tunaninsa ko ban ji shi ba ne. U-turn kawai ne ina mai ƙure shi da kallo domin na kasa motsawa ma. Kin daina kwana a ɗaki na ne? Kwana biyun nan ba kya kwana, me yasa ne? Da ƙyar na samu harshe na ya bani haɗin kai wurin tattaro kalmomi. Na ce ba komai. Zo nan Ummu Kulsum. Ba musu na je da nufin zauna gefen sai ya janyo ni kusa da shi. Da wata irin murya ya kalle ni ya ce Ummu Kulsum, wane ne ni a gare ki? Kai mijina ne wanda aljannata take tafin ƙafarsa. Kai farin ciki na ne, haske a cikin rayuwata kuma garkuwata. Kin yarda mu zama abu ɗaya kenan, kin amince? Wannan tsohon ya zama abokin rayuwarki na har abada. Shiru na yi a raina na kasa tantance ma a wane yanayi nake. Ummu Kulsum hannuna ya sanya cikin nashi tare da riƙewa alamun tare da damƙewa sosai alamun i. Miƙewa ya tare da kallon fuska tare da ta mamaye da wani yalwataccen murmushi. Ya ce to ɗaki na za mu kwana ko naki? Nan ma shiru ne tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Jan hannuna ya zuwa ɗakin sai ya ɗauko kayan da yake tunanin zai buƙata. Muka rankayo muka dawo ɗaki na. A nan yayi wanka ya fito a gabana ya shirya sannan ya zura jallabiya ya ce mu sallah. Komai ganinsa nake tamka a mafarki sai da ya sake maimaita kansa sannan na je na yi alwala tare da yin brush na fito. Raka'a biyu muka gabatar sannan ya dafa kaina ya addu'a da manzon Allah ya koyar. Bisa sunna sannan ya tashi ya sake fita. Sai gashi ya dawo da system, ni kuma tashi ne na gabatar da shafa'i da wuturi. Sannan na cire rigar jikina na ɗauko mai laushi ta bacci. Sai da na je gaban madubi na sanya turarurruka na sannan na ɗan kalle shi ta wutsiyar ido. Hankalinsa ma ba a kaina yake ba, ya duƙufa sosai. Da alama akwai abin da yake yi mai muhimmanci. Ina kwantawa ban fi minti 10 ba. Ina kallon sai gashi ma ya kashe system ɗin. Ya hawo gadon tare da ɗaga hannunsa alamun addu'a yake yi. Sai da ya shafa addu'a sannan ya shafa mini, shi ma ya zo ya kwanta.
Ƙarfe 8:40 ya fito da shirinsa na tafiya ofis. Dani ne riske ni ina shirya mishi breakfast kamar yadda na saba. Duk da dai yau na makara sosai domin ko da 7 ta yi ya gama shiryawa. Domin 7 ɗin yake fitowa, amma yau sai da muka sha bacci. Tukunna muka tashi, ba kamar ko da yaushe ba. Ina jin shi ya taho yana kusa da ni yana min magana. Sai da na sunkuyi da kaina sannan na gaishe shi. Amsa min yayi, ya ajiye briefcase ɗin nasa kan kujera. Yana faɗin, "Ummu Kulsum, kamata yi fa ki kwanta ki huta." Murmushi ne na ce, "Yayan mu, ta ya zan barka ka fita baka karya ba? Lokacin da kika rabu da Hajiyata tana tsaka da kula da ni, kika bar ni ba abinci, kin taɓa tunanin ya nake rayuwa?" Cike da jin kunya na ce, "Amma yayan mu, ai wancan lokacin baka sakan mun fuska ne. Kin taɓa ɗaukar abinci kin bani na ce miki ba zan ci ba?" Hannayena na haɗe wuri ɗaya tare da maraice murya na langabar da kaina. Ina faɗin, "Na yarda na aikata kuskure a can baya. Ranka ya daɗe, tuba nake. Yayan mu kuma idan har na barka da yunwa ko da ta sakan ɗaya ce, ni kaina ba zan yafe wa kaina ba." Cike da gamsuwa da kalamai na ya ƙaraso ya zauna ya ce, "Godiya nake. Yi maza ki zuba mana, ana jira na." Da sauri na zuzzuba masa, ni ma na zauna ina ci. Shaf shaf ya ce ya miƙe ya kalle ni ya ce, "Ummu Kulsum, zan fita. Ki kula da kanki, kin ji ko?" Ni ma miƙewan ne ina faɗi, "Insha Allahu yayan mu." Wannan ne lokaci na farko da na amshi kayan sa na raka shi har bakin mota. Na yi mamakin ganin direban sa yana jiran sa. Karɓar kayansa ya murya ƙasa-ƙasa wanda ni kaɗai nake jin abin da yake faɗa. Ya ce, "Ummu Kulsum, ki koma gida, na gode." "To yayan mu, Allah ya tsare ka da tsarewarsa, ya kai ka lafiya. Ya kuma dawo min da kai lafiya." Bai shiga motar ba sai da ya ga na shige ciki sannan suka tafi. Ni kuma ganin kamar baya son na gaisa da direban, na ja bakina ne shiru. Shi ma kuma bai gaida ni ba, wanda ban san dalili ba. Ɗaki na koma na cire rigar da ke jikina na shiga wanka. Domin dama ban tsaya yin wanka na wani shirya ba, saboda na zo na haɗa mishi breakfast. Ko da na fito daga wankan, shiryawa ne cikin wando jeans baƙi mai ratsin stone sai shining yake, rigar kuma pink colour ce, tana da zane-zanen baƙi a gaba. Sai hulata ita ma pink na ɗauka na sa. Ban sha wata wahala aiki ba, inda ya datti kawai na karkaɗe na gyara, sannan na kunna turarukan wuta. Sai ga waje ya tashi da ƙamshi. 10:50 na je ɗaki ne alwala na gabatar da sallar duha, sannan na shiga kicin na ɗora mana farar shinkafa da miya. Sai sauri nake dokawa domin na ga Khadija ta ajiye min saƙo a WhatsApp. Wai ta yi ta kira na ban ɗaga ba, za su shigo ita da ƙawayenta. Abincin na kan wuta, ina tsaka da yanka salad na jiyo sallamar yayanmu. Cike da mamaki na fito ina ƙarewa agogon falon kallo. 12:17. Sannu da zuwa yayanmu, Allah ya sa lafiya. Murmushi ya ce, "Lafiya lau Ummu Kulsum. Ina buƙatar na huta ne." Ba tare da na kawo komai a raina ba na ce shikenan. Tare da yin sauri na amshi kayan hannunsa na kai mishi ɗaki. Zan fito ya riƙe ni ya ce, "To ina kuma za ki je?" Rausayar da kaina ne gefe na ce na bar abinci akan wuta ne. Sakin hannuna ya ce, "Okay, je kiki sauke." Da sauri na je na ƙarasa komai, na kwashe mana abubuwan abinci na kai dining. Sannan na zo na wanke salad ɗina. Na zuba mishi ruwan sanyi na tsane shi a kwando. Na koma ɗaki na ƙara kallon kaina a madubi. Sai da na ƙara fesa turare saboda kicin ɗin da na shiga. Ina shiga falon na ga ban gan shi ba, na wuce bedroom. Kwance na tarar da shi a kan filo yana kallon sama kamar dai yana nazari. Ina shigowa da sallama ya ce, "Zo nan Ummu Kulsum." Nufarsa ne kamar wata shashasha na je na zauna kusa da shi. Hira fa na zo mu yi, kin san wani abu? Girgiza kaina ne alamun a'a, sannan ya ce, "Na ɗaukar miki hutu ne kawai domin mu samu kusanci da juna sosai.
Mu ƙara sani da fahimtar juna. Na bar wa Jordan da Sa'adu komai, saboda haka fara bani labari ina jinki. Yayan mu Khadija ta faɗa min cewa za su zo. Karɓi waya, yi maza ki kira ta ki ce mata fitar uzuri ta kama ki ba kya nan. To yayan mu da wayarka kuma? To ai tare kika fita da mijinki. Yi maza kada fa su zo, idan suka zo zan fita in faɗa musu da kaina cewa ba kya nan. Ba musu na amshi wayar na saka lambar Khadija, sai ga ta ta fito ɓaro-ɓaro. Tana ɗaga ba ɓata lokaci na faɗa mata cikin hikima cewa fitar gaggawa ce ta kama mu. Ina jin ta tana faɗin, "Kai anti, gashi har mun shigo NAPEP fa." Dariya na yi na ce, "To ki ce ya mayar da ku." Daga haka kawai na kashe wayar. Shiru na yi ina wasa da yatsun hannuna akan sikirin ɗin wayarsa, shi kuma sai aikin kallo na yake. Kin yi kyau. Ni dai kawai na amsa domin ina ji na a cikin wata duniya ce ta baƙunta. Hannunsa ya sa ya tallafo fuskata muna kallon juna. Ya ce, "Ki fara bani labari yau gabaki ɗaya fa lokacin naki ne. Domin sai kin bani labarurruka na abubuwan da kike so da wanda ba kya so, ni ma kuma zan baki labarai." Nan ya shiga yi min tambayoyin abubuwan da nake so da wanda bana so, ina bashi amsa. Shi ma kuma ya gaya min. Mama ankare ba ƙarfe 2 saura cikin azama ya fita masallaci, ni ma na yi sallah. Bayan ya dawo muka ci abinci, sannan muka dawo falo muka ci sabuwar hira. Kamar yau ne muka fara ganin juna. Mafi yawan hira shine yake bani, ni kuma sai dai kawai in yi murmushi. Murmushi kawai kike Ummu Kulsum, ki bani labari ina ji. Kawai wata kalar tambaya ta faɗo min a raina. Kai tsaye ba tare da wani tunani ba nace, "Yayan mu, me yasa ka daɗe baka yi aure ba? Kuma sai cewa ake yi baka soyayya, da gaske ne?" Murmushi ya ce, "Duk kin damu ko? A ce kamar ki ta auri tsoho irina kuma a matsayin matar farko?" A'a wallahi ko ɗaya, kawai dai ina mamaki ne. To matso nan. Matsowa ne da kyau kusa da shi ya ce, "To bari in baki labari ƴan mata na." Haka na ƙura mishi ido ina jikinsa kamar wata mage. Nan ya fara bani labarin da ko a mafarki aka faɗa min zan ƙaryata. Ummu Kulsum, na yi soyayya da kusan mata guda uku. Ƙaddara ce duk ta raba ni da su, wanda labarin ma bana fata ki ji shi. Ba shi da daɗin saurare. Tun daga nan na yanke na daina soyayya. Duk yanda iyayena suka so in yi aure na kasa, amma kuma da na ba su zaɓi yanzu alhamdulillah. Kiran Mira ne ya shigo wayata ya katse masa zancen da yake. Na ɗauka da niyyar in saurara ya karɓe wayar tare da kashe ta gabaki ɗaya. Cike da mamaki na ce, "Ya mu kashewa fa kai?" "Eh, ai na faɗa miki yau daga ni sai ke. Amma yayan mu ta fa dage ita lalle tunda ban yi wani abu a bikinta ba yanda ya kamata. Dole sai na je wurin rakiyar ta Legas." To ke naki mijin fa? Mun kawai na ce domin ban san me a zuciyarsa ba. Yaushe ne tafiyar tasu? Ana gama bikin Khadija da kwana 2. Oke, tashi mu je mu yi sallar la'asar, ki zo ki bani labarin ki. Dariya ne na ce, "To shikenan yayan mu." Bayan mun kammala muka sake zauna muka buɗe sabuwar chapter. Wannan yinin gabaki ɗaya haka muka yi shi har muka shiga bacci cikin farin ciki da annashuwa kamar ba mu ba. Bikin Khadija ma tunda muka fara shi, shi yake kai ni ya dawo da ni. Ya daina fita ko ina. Ya ce mini ya ɗauki hutu, na ɗauka da wasa yake. Idan zan fita zai ajiye ni da kansa ya dawo gida, idan kuma muka gama shi zai dawo da ni. Kuma duk yanda biki ya kai baya bari na na saka mayafi, sai dai wataran a yanke mini saka niƙab idan cikin gida ne. Ni kuma farin cikin mijina shine nawa, ban taɓa jin hijab ɗin ya dame ni ba. Daidai nake ji na. Da muka haɗu da Mira ta mita kamar za ta kuka, wai ita bata yarda cewa rashin caji ba ne. Da gangan na kashe wayar. Ni kuma sai na bi ta haka ne ta bata haƙuri. Duk da bani da tabbacin akan zai bar ni na raka ta can gidan nata. Biki yayi biki, mun sha shagali, ranar Asabar aka ɗaura auren Khadija Salman da Mudassir. Na sha mamaki irin kayan da aka danƙara Khadija na ɗaki.
Domin na san ƙarfin iyayena. Ɓangare biyu ne take da shi, kowanne two bedroom ne da falo sai kicin. Amma ko ina an saka mata kaya, na gani na faɗa. Sai bayan bikin Innani ke faɗa min wai yayanmu ne ya sayi kayan ɗakin Khadija. Nan nake faɗa mata ni ma 500,000 ɗin da na bawa su baba shine ya bani. Sannan Hajiya ma ta kawo musu 200,000. Duk dan a haɗa a rufa wa juna asiri. Domin shi ma gidan su Maina ba laifi, suna da kuɗi. Komai kuwa an yi shi yanda ya kamata, sai dai a ce alhamdulillahi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai.